Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 24 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna ci gaba da roƙo ga sarkin da ya halicci kowa da komi, ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau mun yi mai taken cewa gayin gaskiya baya hana abatta. Kwana tashi 23 ga watan Disamban shekara ta 1990, 23 ga watan Disamban shekara ta 2023, shekara 33 kenan da kahuwar jam'iyyar mu mai albarka. Cikar shekarunta 33 da kahuwa ya riske mu cikin wani mawuyacin hali wanda gaba ɗaya baki ɗayanmu muke cike da baƙin ciki da zulumi, muna juyayin abin da ke nan yana faruwa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan abu ya jayo cece-kuce da shaci faɗi iri daban-daban. Alhamdulillahi, mun ci moriya demokaradiyya. Jam'iyya ta farko da aka fara gani an samu shugaban ƙasa biyu a cikinta waɗanda aka zaɓa a demokaradiyyance. 'Yan Nijar suka san wani abin da ake ce ma Programme de Renaissance na ɗaya da na biyu, kuma aka san da na uku wanda muka yi ma lakabin suna Consolidé et Avancé. Faruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ya gabata, mun ba da dama ko mu yarda ko mu ƙi amincewa, to wannan abu sai an ci gaba da goranta mana shi. Duk mai hankali da tunani ya san da ana nan ana dariyanmu. Sauran jam'iyyun siyasa kowa ya gum da bakin shi. Babu waɗanda kake jin zizarsu, babu wanda kake jin rurinsu, sai mu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Wasu su ce sai Bazoum, wasu su ce sai Cani. Abin da ke ba da mamaki ko kuma abin da mutane suke ce ma bambara kwai, mace da suna Isa. Kaka za a yi jam'iyyar da ta shekara 33 tana gwagwarmaya domin kare muradun demokaradiyya, yau a ji wasu mayya-mayya gasum-gasum daga cikinta suna kwaɗin sai Cani. Kuma a ce mutane su kama bakinsu su yi shiru ga su zarge ta. A ko mu yarda ko mu ƙi yarda, sai an zarge mu kuma sai an zage mu. Wannan kalma da muka yi ta kwaɗi tsawon shekara 33, sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. To ina ganin yanzu ba ƙadangare ba ne, ƙadangaru ne da kunammai da macizai suka shige cikin bangonmu. Ta rage gare mu mu gyara. Kuma dole mu liƙe kunnuwanmu sakamakon maganganun da ake yi ana kwaɗi ana ƙarawa, PNDS Tarayya ta yi ma PNDS Tarayya juyin mulki. Saboda abin da ke ba mutane mamaki, hitowar da wasu ke yi suna kwaɗin sai Cani, alhali ga mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi tsawon shekara da shekaru domin kare muradun wannan jam'iyya tamu mai albarka, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda mu da kanmu muka ce mun ji mun gani sai Bazoum. Muka hito muka yi farfaganti, muka ce mutumin ƙwarai ne, mai gaskiya ne da riƙon amana. Muka ce 'yan ƙasa su zaɓe shi sakamakon kamun liddayin jam'iyyarmu da aka gani na tsawon shekaru 10 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Issoufou Mahamadou. Yau kuma ba zato ba tsammani sai mu yi amai mu lashe cewar da muka yi ma 'yan Nijar Bazoum mutumin ƙwarai ne. Kuma yanzu sai a ce wai wasu daga cikin mu 'yan tarayya suke kwaɗi suna ƙarawa, suna kwaɗin sai Cani. To ai dole mu yi hankuri mu dangana da dukkan maganganun da mutane za su faɗa mana na cewa tarayya ce ta yi makanta juyin mulki. Wannan al'amari namu yana ba da mamaki.
Mu da muka shekara 33 muna tsayuwar daka domin kare muradun demokaradiyya. Yau demokaradiyya ta yi masassara, marmakin mu ba ta magani, mu ke kiran a zo a kashe ta. Abin yana ba da mamaki, jam'iyyarmu mai albarka, kina cikin gidanki na aure, asiri rihe, hankalinki kwance, lahiyarki lahe, wanda 'yan ƙasa suna ganin girmanki, sun yarda sun baki amana, saboda ana cewa salo sai tarayya, tsari sai tarayya, haɗin kai sai tarayya. Dare guda sai wai a ji kwatsam, marmakin ci gaba da rayuwa cikin gidanki na aure, sai ki koma rayuwa cikin gidan karuwai. Wai yanzu PNDS Tarayya ce ake jin wasu maganganu suna tasowa daga ƙasa, wai suna cewa a haɗa kai, a haɗa kai, gar mu bari mu wace, saboda sai an yi salo, sai an yi dabara, gan mu nisanta da waɗanga soji, ga a zo in an yi wai wani abu da ake kiran riƙon ƙwarya, cewa transition, ga a zo a yi ba da mu ba. Abin da kenan yana ba da mamaki. Mu da adda gagarumin rinjaye a majalisar dokoki, mu da adda gwamnonin jihohi har wajen guda biyar, mu da adda shugaban ƙasa, mu da adda firaminista, mu da muka fi kowa yawan ministoci, wai yau a ce an waye sahiya mu ne kenan muna lalabe, muna ƙarawa, muna kamun ƙafa, muna jan gindi. Wai sai wani abu da ake kira da suna société civile, wai sun shiga gaba, mu bi bayansu, wai muna kama ƙafa, ana a'a waɗanga namu ne, a'a waɗanga na 'yan adawa ne, a'a wanga ai Dynamique Citoyenne ne, wanga a'a Convergence Citoyenne ne, wanga a'a Front Patriotique ne da sauransu, a'a waɗancan ai 'yan Lumana ne, waɗanga a'a su ne 'yan kusa da tarayya da sauransu. Saboda Allah jama'a, abinda dufutocinmu ba su mana ba, abinda ministocinmu ba su mana ba, abinda shugaban ƙasarmu bai mana ba, abinda firaministanmu bai mana ba, abinda merorinmu ba su mana ba, ga hukumanci muke da gagarumin rinjaye a cikin ƙananan hukumomi. Shin yau dan Allah shi Dynamique Citoyenne za ta mana shi? Shi ne Convergence Citoyenne za ta mana shi? Shi ne wani an ce an hiddo wata farak take kowace ce? Shi ne saboda Allah da Annabi wani Front Patriotique za su mana? Ai jama'a, abin gane da ake cewa tururuwa in ta lalace sun ta ka zama. Haba mu 'yan tarayya, shin wani irin ƙuda ne ya cije mu? Ina hankalinmu ya shiga? Ina take da kururuwar da muke muna kwaɗi muna ƙarawa, tarayya ƙarhi, tarayya ilimi, tarayya force des arguments? Wai yau a komo muna lalabe, muna kamun ƙafa, wai gar ayi ba da mu ba. Lalacewa har ta kai lalacewa, cikin group WhatsApp in ka ce sai Bazoum, ko in ka turo hoton Bazoum, ko in ka yi zancen iyalin shi, wai akwai wasu 'yan tarayya masu ɗaukar lambar ka su bada ta feji ko a ba renseignement, wai a zo a kama ka, wai a zo a liƙe ka. Ina koko da muka yi ta shekara 33? To 'yan tarayya, gare mu ne aka fara jin wata kalma wadda ake cewa mugunta hitsarin haƙo ce. Aduwa makashinta na tare da ita. Cikin aduwa ake zuwa a saro rehe, a zo a sassaƙa ɓota, a zo a yi gatari, a koma da gatari a sare aduwa. Gan mu zargi kowa, gan mu ɓaci kowa, mu ɓaci kanmu, mu zargi kanmu, amma mu yi ƙoƙari mu gyara halinmu. Wanga hanya da muka bi za ta aikuwa ɗa da ido, ko kuma a'a, gumaguman tarayya, abin da kuke son ku nuna mana mu da an mabiyanku, ku jaki ne, sha ruwa ka sheya shi, shi kenan lokacin ku ya riga ya ƙare. Bari ku ingije kowa ya rasa. Kun ci moriyar ganga, amma yanzu kuna ce mata koren banza. Ko mu so ko mu ƙiya, abin da muka yi shi za a faɗi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.